Ana wata ga wata, bayan wata babbar kotu ta hana yin zaɓen ƙananan hukumomi a cikin jihar ta Kano a rana irin ta yau kenan, babbar kotu a cikin jihar Kano ta umarci a yi wannan zaɓe lafiya. A yanzu haka dai rikicin siyasar na ƙara ruruwa a cikin jihar ta Kano tsakanin jam'iyyar APC da kuma jam'iyyar NNPP mai yin mulki a cikin jihar. Wannan zaɓe muna fatan Allah Subhanahu wata'ala ya sa a yi shi lafiya amma a gama shi lafiya, amma kuma a yanzu haka dai rikici na neman ɓarkewa tattare da wannan zaɓe da za a yi. Ga dai cikakken rahoton nan da bayani kai tsaye na zo maka a cikin wannan tasha tamu yanzu yanzu ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Amma kafin zuwan cikakken rahoton, dan Allah mai sauraro, idan wannan shine zuwan ka na farko wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka dangwala mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka. Babbar kotu a jihar Kano ta umarci a fito a yi zaɓe a ranar Asabar kenan wacce take zuwa 26 ga watan Oktoba. Bayan wata kotu ta yi hani da a yi zaɓen a cikin jihar ta Kano, babbar kotun jihar Kano ta umarci a yi zaɓen. Shugaban jam'iyyar APC na da wanda aka fi sani da suna Abdullahi Abbas ya fito ya ja kunnen gwamnan jihar Kano akan cewa kar ya yarda a yi wannan zaɓe a ranar irin ta Asabar ɗin. Inda kuma gwamnan jihar Kano ya ce babu wanda ya isa ya hana su gudanar da zaɓe a cikin jihar Kano na ƙananan hukumomi a ranar Asabar ɗin sai dai ikon Allah. Hakan dai zai iya jawo rikici tsakanin jam'iyyar NPP ɗin da kuma jam'iyyar APC mai mulki a faɗin jihar ta Kano. Muna fatan Allah Subhanahu wata'ala ya sa a yi wannan zaɓe amma a gama shi lafiya. Mai sauraro, wannan zaɓe ya zo da wani sabon salo na rikici da ake yi tsakanin jam'iyyun guda biyu na adawa. Inda wasu sukan iya cewa ma babu wata jam'iyya ta shiga cikin wannan zaɓe, NNPP ɗin ce za ta yi zaɓe da karan kanta ita kaɗai. Amma mai sauraro, menene ra'ayinka tattare da wannan rahoto da muka maka? Ya kamata a ce ka turo mana saƙonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana comment, domin kuma yin duba da saƙonninku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyoyin mu babu ƙaƙƙautawa.